Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Tun da ka tafi kai saƙon nan, shiru ban ga ka dawo ba sai yanzu.
Haka ne baba, na je ne gidan ba kowa. Kawai sai na tafi sabgogina saboda in na dama ban san me zan faɗa.
To yanzu ka je ku tattauna da ita. Duk abin da ku tattauna da ita, ka zo ka iske ni ka gaya mu.
Shikenan baba, insha Allah duk yanda muka yi zan sanar da kai.
To, tashi ka je ka shirya ka ci abinci ka tafi makaranta.
Tashi lafiya.
Allah ya sa.
Kai matafi wai yau ina ka dosa? Tambaya matafi, in tafiyar ka ba ta ginsa.
Alaikum assalam. Alaikum assalam.
Bismillahirrahmanirrahim. Barka da warhaka.
Lafiya hajiya, ina kwana lafiya.
Ya hanya? Malam Mustapha, lafiya na ga Hajara ta zo min gida?
Wallahi hajiya, ni ma ban san dalili ba. Kin ga dai dawowa ta kin yanzu na sauke jakata. Ban san abin da ya faru ba ta fita. Ban san me ake yi ba ta fita. Ba suna ba, ba biki ba. Kuma Hajara so da yawa nakan zo gidan nan na yi tafiya in dawo sai in samu bata nan ba tare da izini na ba. Kuma na sha gaya mata kan cewa abin da take aikatawa haramun take aikatawa. Domin addinin musulunci bai amince mace ta riƙa fita daga cikin gidanta ba tare da izinin mijinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk matar da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan mijinta ta sunan yaji ma ko cutar ta yake yi, za ta fita mala'iku suna ta tsine mata, ba za su daina ba sai ta da cikin gidan, ko yaji ko cutar ta yake. To ban san abin da isa a Hajara ba ta karɓa abin da na gaya mata ba, kuma kullum tunaninta ta yaga min mutunci na take son ta yi, ko dan tunaninta tana ganin cewa a ni kamar ba sa in aurenta ba ne cutar ta nake yi. Yi masan dalili.
Ke Hajara, wani abu ne?
Ni dai kawai, ni dai na gaya miki kawai, ni dai akwai matsala.
Matsala wani irin matsala to?
Dai kawai kar ki tafi ki banni a cikin matsalan nan, ni dai kar ki tafi.
A'a, to shikenan, Hajiya tana tace akwai matsala, ai bai kamata ki tafi sai ta tsaya tafi matsala ko daga gare ni ne, ko in daga gare ni ne ke mai iya gaya min ci abin da ta faɗa din na matsalar in gyara kin isa, in kuma daga gare ta ne kin isa da ita sai ki ga mata sai ta gyara.
Gidan matafi,
Malam Mustapha ƙyale yarinyar nan, Allah ya kyauta ta ji da shi.
Mama! Mama!
gidan matafi, gidan matafi.
Kamata yi tunda da ni a matsayin ni mijinki ne ko yaya nake ne komai tsufa na idan ni na yanke ƙasar cibiya ni mijinki ne. Idan kuma ke a matsayin ki na kuruciya ko ke ce raba kan kuruciya to ni mijinki ne. Idan akwai wani abu wanda ya shafi harkar sirri tsakanina da ke, ba sai kin yi tonon silili a gaban mahaifiyarki ba. Ni ma ki gaya min idan akwai hanyar da za a ba a gyara sai a ba a gyara. Amma wannan al'amarin naki na rasa kansa, na rasa gindinsa.
To ni me zan ce maka?
Kai matafi wai yau ina ka dosa? Tambaya matafi.
Allah ya taimake.
A'a, Hajiya, lafiya unguwa aka je ne?
Eh, daga unguwa nake, daga gidan yan nan Hajara nake.
To, ni ma zan je gaisuwa ne can unguwar su Malam Isa.
Oh, rasuwa aka yi?
A rasuwa aka yi.
Allahu akbar kabiran, Allah ya ji kansa.
Hajiya, ya na ga gidan yar taki a rufe, ko abin da nake baki shawara ya faru?
A'a, Hajara? To ai yanzu ma daga gidanta nake. Tana nan a gida yanzu haka magana nake maka. Tana cikin gidan ƙofa a buɗe. Yanzu ma kai magana nake maka daga gidan nake.
Ba ina nufin wani abu ba ne. Wannan gidan yana ƙarƙashin iko na ne.
Allah taimake ka, inda yake ƙarƙashin ikon mulkin ka, haka zaka fitar da shi a ƙarƙashin ikon mulkin.
A'a. Wannan matar me take nufi? Za ta dinga nuna mana gatse-gatse irin wannan, amma ba komai, shikenan.
To uwar yara, ni zan tafi.
Allah ya kai ka lafiya.
Ki sani duk duniya mutum shi yake saiwa kansa mutunci. Shi kuma yake kare mutuncin gabarin zubewa.
Haka ne. To, insha Allahu zan kiyaye. In Allah yadda ba za ka dawo ka tarar da ba daidai ba a cikin gidan nan, zan kiyaye. In Allah ya yarda.
Duk abin da zaki, komai muninsa, duk miki kafa da zaki a cikin gidan nan, za a ce kawai ni ne na auro ki na kawo ki gidan kike aikatawa, amma ba ni nake yi ba, ke kike yi.
Insha Allahu malam, za ka dawo ka same ni mai nutsuwa a cikin gidan nan kamar yadda kake so. Ba za ka ga ba daidai ba.
To yadda aka so dai haka za a siyar. Sauyi inda kika sauya, inda na zo na samu kin sauya, to irin gwadaban da kika sauya kika bi, ni ma shi zan bi.
Insha Allah za ka tarar da ni mai bin umarninka. Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah kuma ya dawo min da kai lafiya.
Kai matafi, wai yau ina ka dosa?
Amin.
Allah kiyaye.
Tambaya matafi, tafiyar ka ba ta ginsa.
La.
Gidan matafi,
Sauran da nake yi ne ya ja ban saka ɗan kunne ɗaya ba. Yau dole a kira 'yan mata su gidan nan su lalace su riƙa shi.
gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi na ga dandazon matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa, babu ma kwaɓa
Barka da
Lafiya lau.
kowa ya zo ya kwasa.
Alhamdulillah.
Za a koma ke.
Eh, yanzu ma kun Allah.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Amin.
Sai kuma Aisha tana gida ko 'yar wajenka?
Aisha. To aini duk gidana bani da wata ƴa Aisha. Ɗana, barin gaya maka. Duk matar da kaga ta shigo ko duk yarinyar da kaga ta shigo cikin gidana, matata suke da alaka da ita amma ba ni ba. Yara ne waɗanda ba su kai shekarunta ba wanda suke makaranta ɗaya tare da ita. Shine take ebo su ta kasu cikin gidana ga gidan matafi. A ci abin da na tanada a cinye mu. Iyakaci kenan, amma ni ban da wata Aisha a cikin gidana.
Ai ni da na ganta a gidan sai na tunanin ma ko 'yar gidanka ce, shi isa na ce bara ne ma.
A'a, ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan. To kaga idan akwai wata magana ka bari idan Allah sa na dawo sai ka zo mu zauna ko? Eh, ba komai. Da Allah a gaishe shi.
Kai matafi, wai yau ina ka dosa? Tambaya matafi, tafiyar ka ba ta ginsa.
Yusuf.
Unguwa za ki je ne?
Wallahi makaranta zan tafi.
To da Allah ƙoƙari ɗaya nake so ki min.
To alsa zan iya, menene Yusuf?
Ki ɗauko min Aisha ki to min da ita za ki dawo.
Yusuf manya. Gaskiya ban maka alkawari ba saboda kaga yanzu jarabawa muke yi. Kuma yanzu duk wacce ka duba a cikin makaranta muna tiyata ko kuma muna gindin bishiya muna karatu.
Ba time kenan.
Eh, sai dai mu zo mu je ni da kai, na san dole in ta ganka ta tsaya ta saurare ka.
Kin fa ce jarabawa kuke.
Eh, tabbas.
Kuma na san damuwarta da tashin hankalinta gaba ɗaya baya wuce akan karatu. Saboda na san Aisha akwai ƙoƙari gurin karatu. Kawai dai yanzu abin da zaki min shine in kin je da Allah ki ce ina gaishe ta sosai.
To shikenan. Insha Allah ba zan gaya mata.
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Yusuf, wai ya magana nan taka take zama kamar wasan yara ne?
Eh to baba, hakan ne zai iya yiwuwa amma kuma ba hakan ba ne. A yanzu ma zancen da nake ma yarinyar nan ba ta gidan nan.
Ba ta gidan?
Tana makaranta.
Biri ya kama da mutum. Kwanaki shekaran jiya nan uwar ta zo, jiya jiyan nan ta zo tana kumfar baki, tana faɗa, tana kumfar baki.
Haka ne baba, kwanaki ma ɓoye maka akai. Lokacin da na je muna tare da Aisha a ƙofar gida.
Eh.
Ashe ɗaya saurayin nata yana ciki sun ɓoye shi don kan na gan shi. To da Malam Mustapha ya dawo daga tafiya, yana shiga gidan sai na ga ya biyo shi da gudu sun yi waje.
To.
To muna zaune ita ma Aishan sai ta shige cikin gida, sai na ga sun fito ita da Hajara sun fice.
Haka aka yi? To rabu ne da su, ka ƙyale ni da su, ni na san irin matakin da zan ɗauka a kansu. Haka za su yi mana? Ha! Ba komai, je ka.
To baba, sai an jima, na gode.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa, babu ma kwaɓa kowa ya zo ya kwasa. Kai matafi wai yau ina ka dosa, tambaya matafi in tafiyar ka ba ta ginsa.
Wai kai sun turme a nan kake a wannan layin kana yin Safa da Marwa. Me kake nema?
Eh, mu ne muke feshin cutar maganin sauro. Eh, ina kewayawa ne wannan Safa da Marwa da ya ga ina yi, ina bi ina dubawa ne saboda akwai yaren da suke yi. To so nake in ji wannan na nan wane yare suke yi. Idan na fahimci yaren da suke yi, to fa akwai maganin da zan ba su. To ina fahimta sai in yi tattaki sai in je.
Su ma sauran suna da yare? Kowane iri.
Ai a karance yake.
Dan a san maganin da za a samu.
Ai rubuta mana aka yi muka karanta.
Masha Allah.
Idan na gama kaf, na gama dubawa, to sai in nemi ina inda gidan mai gari yake, sai in je in sanar masa mun ƙaraso.
To ai ba wani mai garin ba, wani ne mai garin ba. Ni da nake tare da kai ni ne mai garin.
To.
Ba kowa ba.
Yanzu ina tare dai da mai gari.
Eh, saboda haka yanzu sai ka zo mu je in nuna ma gidana, in kun taso zuwa sai ku zo. Ko?
Eh.
Eh.
Yanzu ni ina ba mai garin nan mata ta ƙare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah ki ce wa Hajara ana magana da ita.
Ayya, ba ta nan, bata dawo daga makaranta ba.
To ke waye baki makullin gidan da har zaki buɗe ki shiga?
Ƙawarta ce ni, na zo hutawa ne.
Okay. To da Allah da sako ɗaya na zo da shi, zan je in dawo. Idan ta zo ki ce mata na zo, kuma da sako ɗaya ne amma yanzu saƙon ya zama biyu. Ki gaya mata saboda ganin ki.
To in saƙon ya shafe ni mana ka gaya min mana, ba sai ta zo ba.
Okay, to kawai ina ra'ayinki ne wato. Ba na abu. Mu da garinmu. To.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Allah ya taimake ka.
An zo lafiya?
A lafiya lau ranka daɗe.
Yaya aiki? To masha Allah.
Alhamdulillah ranka daɗe. Madalla.
Mun yi farin ciki da zuwan. Ƙwarai kuwa.
Madalla ranka daɗe.
Yawwa, dama an mun bayanin ku cewa za ku zo. Eh, yaya ayyukan? Daman kuma wannan abu yana damun mutanenmu sauran nan.
Ai insha Allah duk wasu cututtuka da ta'addabi garin nan na cutar sauro da shi sauran da cutar duk za mu yi waje da su.
Eh. Alhamdulillah. Wallahi ai mutane da muka gaya musu sun yi murna, wannan cuta tana addaban mutane.
Eh.
Ah, a zo mana, ga baƙo nan mun yi.
Baba zan fita.
Wannan yana ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiya na garin nan. Shin yawwa, ya zo ne don maganar wannan feshin da za a yi wa garin nan, saboda faman da ake da wannan malaria ɗin ta rashin lafiyar nan.
Salamu alaikum.
Saboda haka goben nan za su zo. Wajibi ne ka tsaya ya zamanto cewa ku yi tafiyar nan tare da kai da su. Ka ji ko?
To baba.
Sau da ƙafa za ku yi, ka nuna musu lungu da saƙo, kowane wuri a je a feffesa.
Malam, mu ga ID card ɗinka?
Eh?
ID card ɗinka.
ID card ɗina? Okay. No, ka san waje uku muke barin ID card ɗinmu. Ka gane?
Gaskiya haka
In ba mu bar shi a nan wuyanmu ba, to yana ajiyunmu.
ne.
I'm sorry.
Sorry, na bar ID card din yana office. Da Allah zan mu je mu kar.
A'a, ai ba sai ya bi ka ba.
Ai ranka da gwaran nuna mai.
A'a, ba sai kun je ba.
To shikenan.
Ba sai kun je ba.
To shikenan.
Ba komai. Ba sai ka bi shi ba. In Allah ya kai mu goban sun zo, sai ya zo shi ai ka gani.
To ba laifi.
To shikenan baba, ni zan shiga cikin unguwa.
Eh. To shikenan. Allah ya kiyaye. Ka ji fa bayanin da na yi maka. Kada ka saka ka ce goban. Shikenan, mun gode fa yalla bai. Sai goban, sai goban. Allah ya kiyaye.
Eh, ni ma zan shiga in dan kewaya sai in ga yadda al'amuran za su kasance.
To alhamdulillah. Allah ya taimaka. Allah ya sa mu dace. Sai goban.
Shikenan kai a huta lafiya.
Allah ya kiyaye.
Thank you.
Allah ya kiyaye.
Thank you, thank you.
Allah ya kiyaye.
Thank you.
Allah ya kiyaye. Alhamdulillah. Wannan abu yayi kyau. Dama.
Salamu alaikum.
Har yanzu fa bata dawo ba.
Bata dawo ba. To ina nan ina jiran ta.
Allah taimaki ranka daɗe.
Na gode.
Da girman kujerarka.
Na gode. Na gode.
To ranka daɗe, wai ba a gama zagirashin ɗin ba, na ga sai kaiwa da kawa ake a cikin layi.
To ai ko kai kanka idan ka gano hanyar wurin da sauraye suke ɓuya, hukuma za ta iya maka kyauta a hukunce.
To. Ita hukumar?
Sosai ma kuwa.
A to zan dage da lura. Zan ci gaba da kula kuma zan lalubo su.
Ni ina nan ina jiran Hajara ne mana.
A ba ranka ya daɗe. Me kai hukuma da jiran wata matar gidan nan? Ai ka je za ta zo ta same ka.
A kakka damu, zan fara daga yau.
A Allah.
Allah ka iya tafiya.
To shikenan. To.
Ina nan ai zan ga ƙarshen abin nan yau.
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Salamu alaikum. Ke kuma wace ce ke?
Ni ƙawar mai gidan ce.
Kina nufin ki ce min wato ke ma kina daga cikin ƙawayenta 'yan makaranta wanda take ɗauko su su kawo su cikin wannan gidan su miƙe kafa su ko? Ce da ni eh. To, kin ga daga ganin ki an ga 'yar mutunci. Kowa ya kalle ki ya san daga gidan mutunci kika fito. To wallahi tallahi ki yi wa kanki kiyamar laili. Wannan hanyar da Hajara take sa ku akai ba hanya ce wacce za a bi ta a bulle ba. Iyayenki sun saki a makaranta don ki sami ilimi, ki wakilce su a zaman duniyarki, ki wakilce su a zaman lahirarki, su yi alfahari da ke, su yi alfahari da irin 'ya'yan da za ki samu. Amma kin zo kin biye wannan shashashar matar tana nema ta canja miki turba irin turbar da iyayenki suka saka ki akai. To wallahi tallahi wannan turbar da take so za ta saka ki akai, hadarinta yana da muni. Hadarin wannan turba yana da muni. Babu wanda yake hawa irin wannan turbar da take dora ki akai, wallahi tallahi wanye a duniya lafiya, sannan kuma lahira ba san me za a tarar ba. Kamar ki yanzu, ai kamata yi a ce kamar ki yanzu kin yi ilimin da ki zama matar gwamna ko ki zama likita. Irin matsalolin da muke fama da su ya zama kin magance mana, amma ga hanya za a karkatar da ki. To daga ƙarshe idan kin ji wannan magana da na gaya miki, to ba ke babu ita. In ko baki saurara ba, to wallahi abin da na gaya miki nan ba baki ne miki ba, wallahi sai kin gaba daidai ba. Allah ya sauka. Wannan hanyar ba hanya ce mai bullewa. Ki canja, kin ji ko?
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa,
Idan za ki fita ba sai ki rufe ƙofa.
babu ma kwaɓa kowa ya zo ya kwasa. Kai matafi wai yau ina ka dosa, tambaya matafi Tafiyar ka ba ta ginsa.
Nan ƙofar gidan yara sai su gagara.
Gidan matafi,
Salamu alaikum.
gidan matafi.
Salamu alaikum. Hassana tana nan?
Waye yake salama ne? Ina zuwa.
To. Ba da ma a ce gida babu wani mai dan kula da gida, ai ba daɗi. Yanzu ba gashi ba. Bismillah.
Ka gigita na bugewa ne.
Eh wallahi shine. Ina da yake masu dama kula da gun ba yawa kenan. Barka dai.
Lafiya.
Yawa, Hassana nake tambaya ne malam.
To wallahi malam, duk mutumin da ya dubi siffarka, ya dubi yanayinka, ya ga ɗalibi cikakken mutum wanda zai iya ɗaukar bayi isa su a turba da za su tsira duniya da lahira. Amma sai gashi abin mamaki, Hassanan nan da ka zo nan gidan kake nema, kamar ka je wani dandali ne gidan magajiya kana neman ta.
Eh, a na zo gurinta ne. Na ga meye amfanin barin gaban iyaye sakewa, tunda na ga ta sake shi yasa na zo gurinta.
To albashirinka, wannan gidan ba gidan karuwai ba ne, gidan matan aure.
Nan ɗin?
Eh, gidana ne. Duk abin da kuke yi a cikin gidan, a cikin gidan matan aure kuke. Wannan kenan. Sannan kuma yarinyar nan iyayenta makaranta suka tura ta. Da kai da ragowar masu santa kuka zo kuka wuce gaba, kuka cire ta daga karatun da take, kuka cire ta daga irin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi da za a yi da ake koya mata, kuka riƙe mata saƙa a cikin mummunan saƙa, wato saƙar Iblis. Kuka hure mata kuɗi, ta koyi zuwa gidana ta yi sakarci da shashanci a cikin gidana. Kuma ƙarshen ta duk inda ake cikin wannan magana, ko yarinyar nan ta kamu da rashin lafiya irin wacce in an kamu da ita kabari ne maraba.
Gaskiya ne. To
Ku ne sula. Duk tarbiyyar da aka koya mata kun lalatar. Duk irin ginin da za a yi mata ta zama amfani a duniya, ta zama amfani ga mutane. Wataƙila malama asibiti ce ita, wataƙila abin da za ta fito mata gwamna ce ita. Ta iya yi wa Allah ya mata wani mukami wanda bai taɓa yi wa irin zira'a koma. Amma a dalilin ka janye ta da kan wannan hanya, ka zo ka ɗora ta akan wannan hanyar mummunan hanya, ko kun ɗora ta kan wannan mummunan hanya, ta rasa wannan abin. Ƴaƴanta sun lalace, jikokinta sun lalace, ka bakanta iyayenta rai, ka bakanta danginta rai, duk unguwa ana alatsi ne. Dan Allah gaya min, idan gobe Allah ya tashi alkiyama, me zaka ce wa Allah akan laifin mutum ƙwaya ɗaya?
Wallahi ba abin kowa mutum ya gudu ba.
Fatan da nake yi maka malam, Allah ya sa ka karɓi wannan nasihar da ne maka. Idan kai karɓi wannan nasihar, duk wa'incin abubuwan da na faɗa baka kansu, in ma wani abu ya faru a baya, in ka tuba Allah ya yafe.
An Allah yadda na ɗauka, tunda an ce yi na yi ita ce magana, bari na bari ta zama reni, don Allah yadda zan yi, Allah kuma ya yafe mana. Amma ka ci gaba da kula da gidan nan naka, domin in ni na yi saurin tuba, wani ba zai yi saurin tuba ba. Na gode malam, na bari din, na gode.
To ka dai bari, to shi kenan. To madalla, Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
To madalla, to amin amin.
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Fatima, ki fito mana mu tafi makaranta. A'a, ki tawo min da jakata. Rana fa ta yi. To, mu tafi.
Ai ina gama ki kaɗai zaki wuce don bani da lectures.
To ko baki da lakca, ai kafa ta kafarki. Ba wata mace da zan bari a cikin gidan nan nawa, mijina yana gari.
Haba Hajara, kamar baki sani ba?
To dan na san halinki fa. Kawai sai in haƙura in ƙyale ki in baki a cikin gidan nan mijina yana nan. Ai ba zai yiwu ba. Kafa ta kafarki, ki ɗauko jakarki mu tafi.
Kamar baki yarda da shi ba?
Na yarda da mijina. Amma kuma in na yarda da shi fa ku fa. Ha, sai in haƙura in ƙyale ku? Ai ba zai yiwu ba.
Ma ni ma dai ina da abin da zan yi a cikin school ɗin, jiran ina zuwa.
Ɗauko. Ha kawai.
Gidan matafi, gidan matafi.
Ke ba a koya miki tarbiyya ba ne a gidanku?
Tarbiyya?
Ba a koya miki ki san girman manya ba ne? Kina gani fa shiga zan kika zo kina da maki hada jiki da ni ki tura ni ki shiga ciki. Ba ki je makaranta ba ne?
Ni kuwa na yi makaranta.
To yanzu ina zaki je?
Gurin Hajara zan je.
Ke wata ce?
Ko ɗaya. Ƙawata ce, tare muke makaranta.
Wato kina daga cikin wato irin waɗanda suke shigowa cikin gidan nan dai ake yin abin da ake yi ko? Allah ya sauka. To zan shiga din zaki ko?
Eh.
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Dole ne in koma wajen mai gari.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a, Fatima.
Hajara.
Yana kamar jakan malam a hannunki.
Kin ga wallahi a hanya ne muka haɗu da wani dattijo a waje, ce in shigo masa da ita ciki.
Yanzu?
Yanzu a waje.
Gidan matafi na ga dandazon matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa.
To me ga mishi da ita?
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Musa ba yana ciki ne?
A'a, baya nan.
To don Allah idan ya zo a ce ni na zo neman sa. Ina son ganin sa.
To.
Eh. Sai an jima.
Kai matafi, wai yau ina ka dosa? Tambaya matafi, in tafiyar ka ba ta ginsa. Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Allah ya taimake ni Fatima. Kin ga ya rufe gidan. Allah ya sa na fita da makulli na.
Da yanzu zama ya kama mu fake ne.
Ah, wallahi sai dai ke kama ki. Amma ni bari in gaya miki, ni ba yanda za a ce wai in zauna, Allah ya je in shiga makota in zauna.
Hajara. Kin ga na manta kati na a makaranta, dan Allah raka ni mu je in dawo.
Raka ki. Cap. Idan mijina ya dawo in ce masa me?
Ai abun faɗa baya kaɗan. Abun faɗa da yawa.
Mijin nawa ba nisa yayi ba kuma sai in bi ki? Idan ya dawo to ya zan yi da shi kenan?
To me ne dan Allah kin ga in zaki raka ni ki zo mu je, ba daɗewa za mu yi ba.
Wallahi ba zan iya ba. Gwara dai da ta da ni a gida. Kin gaba da iskancin da nake fa na fa san abin da nake yi ba. A'a, miji fa.
To ba damuwa, bari in je in ɗauko.
Aure wasa ne?
Kenan ba damuwa, sai na dawo.
Gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi, gidan matafi.
Wayyo Allah. Kan na tafi makaranta na gama.
Ni wani abu ne na gan shi sabo wanda ban saba da shi ba. Ganin in shigo cikin gidana a kawo min abinci har da ruwa a tarbe ni da shi. Ba faɗa ko hayagaga ko kuma mai da magana ba.
Ka san ni ba na son ma wannan tashin hankalin. Sai dai dole na fi son in ga muna zaune lami lafiya da kai.
Akwai magana. To waya karatun nan?
Karatu wallahi muna kai.
Ana zuwa makarantar da yau?
Ɗazu ne ma bayan mun dawo gida to sai Hassana ta yi mantuwa shine ta koma ta tafi ta ɗauko.
Ai magana Hassana da kike, Hassana ba ni ba wai tsari na ba ne. Magana akan Hassana. Har kake da Hassana daban. Har kake da ni zamantakewa auren mu daban. Ni kawai ina maki banni mai magana akan wannan abin alherin da kika shirya min yanzu, zuciyata ta fari. Irin abin da ban taba gani a cikin gidana ba yau na gani. Kin ga ladan da kika samu a zo na farin cikin da kika yi, wallahi za ki shi kadai ya ishe ki a wajen Allah. Ni akan wannan nake magana, amma ba wai magana Hassana ba.
To, ni in ba ka ma son zaman Hassana a cikin gidan nan, to sai in ce ta tattara kayanta ta tafi.
In mata gaida Aisha. In mata gaida Aisha daman can ai ba ni na ba ta goron gayyata ba. Ba ma wai Hassana ba, duk wata wacce take shigowa cikin gidan nan idan ba ta da alaka na zamantakewar zumunci da ke, in ba ta da alaka na zamantakewar zumunci da ni, wallahi raina baya son in ga ta shigo cikin gidan nan. Saboda ba kawaidi ko ahalari ake koya mata ba.
To, Allah dai ya sauke. Ai shi kenan.
Yanzu me kika dafa?
Jollof rice ne maka.
Na gode.
Na san dai ka fi son tuwo miyar kuka. Kawai sai na tsara da daddare sai in maka tuwon.
A'a, ai kuma ni ban ce ba a burge ba, an burge ni ce. Na gode.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Sana, ina Hajara take?
Hajara ta fita.
Wato yanzu Hassana, duk irin abin da nake gaya muku, duk irin abin da na gaya miki, baki amfani da shi ba. Abin da yake nuna min baki amfani da abin da na gaya miki ba shine yake nuna yanzu kin zo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, matata ta yanka ta fita, ta keta min sunna, ta keta min haddi, ta barki a cikin gidana, saurayinki izo kenan ku yi lalata a cikin gidana. Haƙi abin da kuka shirya ke. Wannan shi ke tabbatar mun da cewa duk abin da na gaya miki kin sa kafa kin yi watsi da shi. Ba na zaton akwai wata kalmar da zaki gaya min yanzu wata jan gamsu da cewar ba haka kuka shirya ba. To wallahi tallahi kusan halin da kuke ciki. Allah Ubangiji yana madakata ina sauraron ku. Kuma wannan rayuwar duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ƙarya kake ka shuka gero ka je ka girba dawa, ba za ta yiwu ba. Kuma haihuwa za ku yi, ‘ya'yan da za ku haifa so kuke su yi albarka kenan. Da irin wannan ne kuke son su yi albarka, da irin wannan ne kuke so ku samu gwamnoni a cikin ‘ya'yanku da sarakuna. Ƙarya ne, ba za a samu ba. Saboda me? Saboda kun riga kun lalata rayuwarku.
Salam.
Wa alaikum assalam.
Hassana! Hassana! Hassana, hatta kai rashin mutuncin nan da cin mutuncin nan? Eh? Mustapha, yau ni za ka yi wa haka? Hassana! Mustapha!
Menene?
Ma! Wallahi yau da ta tsaya, wallahi yau da ta tsaya. Da ta ga rashin mutunci. Na rantsa da Allah, da na same ta tana kula mashi shi aka. Ni za ka yi wa haka Mustapha? Hatta kai min wannan abu? Eh? Ni za ka yi wa haka? Lallai, cin mutuncin ya kai ga haka. Cin mutuncin ya kai ga haka. To wallahi tallahi ba zan iya ɗaukan wannan rashin mutuncin ba a cikin gidan nan. Ni za ka ci amana? Ni za ka wulaƙanta Mustapha ina matarka ta aure? Eh?
Yanzu Hajara, duk irin lalatar da kike shiryawa a cikin gidana, da irin baɗala da kike sawa a cikin gidana, ki tara mata 'ya'yan iska, ana iskanci da asharalle a cikin gidana, gidan sunna, gidan aure. Ni mutumin kirki wanda wasu akan hanya suke kallo na matamkar wali, amma a cikin gidana ya zama gidan dandali, gidan magajiya wanda ake iskanci. Yau kuma kin zo kin same ni, baki san abin da nake gaya wa yarinyar nan ba, amma kike zargin
Me kake gaya mata? Zargi? Zargi fa kace? Ai zargi a zo a gaya mutum gutsuru tsoma a cikin kunnensa. Ba kai da na zo na kama ka red handed, real aini ba. Real aini fa na ran kun fito daga ɗaki ban san me aka aikata ba. Eh? Har na gama ka sa hannu a aljihu ka ciro kuɗi zaka bata, ni zaka ciwo mutunci a gidan, in na zauna a gidan na Allah ya tsine mai.
Rashin mutunci.
To ni gaskiya abin da kake min a gidan nan ya ishe ni. Duk munafunci da kutungwilar da kake yi kan ba wanda bai zo kunne na ba. Ni gaskiya mama ba zan iya zama da shi ba. Dan kuwa da ido na na kama shi ya ciri kuɗi ya bata sun fito daga cikin ɗaki.
Hajara. Anya Hajara.
Wallahi da ido na na gani.
Anya Hajara.
Wallahi.
A gaban mijin na.
Miji, miji mama, miji ko mijin hoti ho. Ai wannan ba miji ba ne ba.
Ƙarya ne. Ba haka aka yi ba.
Munafuka, annabimiya, makira, annamimiya a cikin annamimai. Me kika dawo yi cikin gidana?
Kin san a gaban wa kike magana kuwa? Hassana.
Na'am.
Wai me ke faruwa ne haka?
Wallahi umma, duk abin da ta faɗa ɗin nan ba haka aka yi ba, ƙarya ne. Abin da ya faru shine
Ke ga ki mai bakin magana, ni ba da ta cewa. To ni yanzu da na sababo na shigo da kuna aka yi fa.
Tunda ni ba da mukin san dai ba da mukulli a wajena.
Shike da komai ya wuce.
Ni yanzu ya za a yi ne saboda ina da wallahi lacca.
Mu shiga ɗaki.
Eh?
Yanzu kin zo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure. Matata ta yanka ta fita, ta keta min sunna, ta keta min haddi. Ta barki a cikin gidana, saurayinki izo kenan ku yi lalata a cikin gidana haƙƙi. Abinda kuka shirya ke. Ku lalata rayuwarku.
Salam.
Wa alaikum assalam.
Hassana! Hassana! Hassana, hatta ka rashin mutuncin nan da cin mutuncin nan? Eh? Mustapha, yau ni za ka yi haka? Hassana! Mustapha!
Menene?
Ma! Wallahi yau da ta tsaya. Wallahi yau da ta tsaya.
To kin ji abin da ya faru.
Hajara, kin gani ko? Malam Mustapha, dan Allah dan Annabi ayi haƙuri. Dan Allah ayi haƙuri. Anya Hajara, anya Hajara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ki koma ki zauna.
Allah ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Allah ya huci zuciyarka. Hajara, kin gani ko? Kin ga abin da kika janyo ko? Ke kenan ki ta sani kuka.
Mama, ki yi haƙuri dan Allah.
To wannan rana ce da Allah Ubangiji ya so ya bayyana abin da ya faru. Gashi da idanunki Allah Ubangiji ya tona asirin abin da yake faruwa. Amma bakin cikin da Hajara take kunsa min a cikin gidan nan abin ya yawa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan an ce masifar Hajara ta kashe ni, wallahi abu ne mai yiwuwa. Duk irin tashin hankalin da Hajara ta ebo a cikin gidan nan za ta yaba shi a kaina. Ta dirmusa hancin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunci na da kimata, abinda ake kallo na mutumin kirki ne, wani ma suna saka kalmar walitaka a kaina. Amma tsakar gidana ta zama tsakar gida ce, tsakar gidan dandali wanda ake tara samari da 'yan mata ta haɗa su su shiga ɗaki na sunna wanda nake tare da iyali na matsayinta na matata, ta haɗa su su yi lalata a cikin ɗaki na, su ɗauki kuɗi su bata, kuma na sani. Amma duk wannan tashin hankali da wannan masifar ta Hajara na zuƙe ta ba dan komai ba, sai da na san cewa shi aure gabaki ɗinsa ibada ne, kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ban haɗiye masifar Hajara ba, to Allah zai haɗa ni da wani bala'in nan gaba wanda ba zan iya masa ba. Tana cin martaba taki, tana cin martaba irin ta mahaifinta. Su nake ku nake duba a matsayin madubin duba ta akan aurenta da nake yi. Amma in ba don haka ba, da tun na yi watsi da ita.
Kin ji mama?
Hajara, Hajara, ban ki da kirki, baki kyauta ba. A yi haƙuri Malam Mustapha, Allah ya huci zuciyarka.
Zan haƙura, amma da sharaɗi guda biyu. Wannan kukan da ke kukan shirme ne, ba kuka ya kamata ki ba. Zan haƙura amma da sharaɗi ƙwaya biyu. Na farko, maganar a tara min samari da 'yan mata a cikin gidana ana lalata, babu ita. Na biyu, maganar zuwa karatu ta yi makaranta, babu ita. Na uku, ta fita ba tare da izini na ba idan na yi tafiya, wannan babu ita. To idan ta amince da wannan, zan ci gaba da zaman aure tare da ita. In ku ta ce bata lamunta ba, to a gaban ki yanzu kina ji na sake ta saki ɗaya, ta bi ki ku tafi gida.
Inna ilaihi raji'un. A yi haƙuri Malam Mustapha, a yi haƙuri.
A'a, ta zaɓa kawai, zaɓi ne. Ki buɗe bakin ki faɗa menene kika zaɓa a cikin biyun nan.
In Allah yadda za a kiyaye. Sha Allah. Hajara, kin gani ko? Kin ga abin da nake gudu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zaɓi.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Hassana, tun da dai Allah ya sa mun amince wa juna, ina ganin ya kamata a ce komai ya daidaita ko?
Haka ne kam. Ni ma dama abin da nake jira in ji daga bakinka. Ya kamata ka turo magabatanka a san yadda ake ciki.
Ba matsala insha Allah. Zan gaya wa mai gari duk halin da ake ciki. Na san insha Allah zai komai a kai.
Gaskiya ne.
Kin ga duk mayan da muka yi sai dai kawai ki ji bayani daga baya.
To yana da kyau.
Na gode sosai. Bara na ƙarasa gida saboda rana na so in je in ɗan yi wanka tukunna.
Ni ma gida nake so na ƙarasa, ina da wasu ayyuka ne zan je in ɗan.
Sai mun sake haɗuwa. Ki gaida gida.
Sai an jima.
Okay.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki.
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan wata? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai ke shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan mijina.